To, ya kake samar da daidaito tsakanin rayuwarka ta makaranta kuma ka zo kuma ka yi waƙa?
Well, da yake shi waƙa ya zama min kamar jinin jiki zan ce ya. Don da na fara waƙa kafin shiga jami'a.
Tun kana secondary kake waƙa kenan?
Yeah, tun ina secondary nake waƙa.
Oh.
In fact, tun kafin in shiga secondary, amma actually ba waƙa nake ba, ina haɗa kiɗa ne lokacin.
Okay.
So amma ina secondary lokacin na fara irin waƙa. Yeah. So, kamar yadda kika tambaya, haɗa duka gaskiya is not easy.
To,
On a serious note, then one way or the other duka suna influencing, suna affecting juna. Kin gane, it's not easy. But amma
Wato ba abu mai sauƙi ba ne ba.
Yeah, ba abu mai sauƙi ba ne gaskiya. That's all I can say.
Mm. To ya zuwa yanzu dai waƙoƙinka nawa?
Gaskiya idan na faɗa yawan suna yi ƙarya. Dan suna da yawa.
A'a, baka sani ba kenan kai ma kenan.
Gaskiya ban sani ba, suna da yawa. Waƙoƙina da wayanda na yi da wasu da wayanda suka yi da ni suna da yawa gaskiya. I can't count
To tsaya bari mu ɗan yi tunani, za su kai 500?
Sun fi 500, za su iya kaiwa 1,000.
Ba a cikin waɗannan waƙoƙin naka da kai, wacce ce ka fi so kai a matsayinka na wanda ka yi su, wacce ce ka fi so?
Gaskiya ko tsakani da Allah babu wacce wadda na fi so, kawai wacce na fitar latest ita ce wadda na fi so ne. Yeah.
Wacce ce kenan?
Amma gaskiya Da So Samu ne, I really like the song Da So Samu.
To rera mana ita saboda kowa dai ya san Da So Samu ne kuma kowa na son waƙa.
Irin
Yanzu ɗan rera mana verse ɗinka da kai a cikin Da So Samu ne.
Ya sannan a ce ga kyau ga kirki. Eh, in fa ka samu, eh, san dinga taya ta.
Eh.
Ba ta kuɗi siya mata mota irin taya ta. Eh.
Eh. To wannan A ɗin ina kuka samo shi ne haka kawai?
Yeah.
Daga sama?
Wallahi, actually da muka yi recording waƙa ɗin, daga baya ne muka ce irin like let's do something kamar irin having fun ne, kin gane ai, kawai mu zama kawai mu ne muke jin daɗin mu. So wannan AA ɗin yeah, wannan AA ɗin yana taimakawa ne wajen yin rawa.
Wato ba ba wai ku eh kawai ku ɗan ji daɗin rayuwarku.
Eh, exactly. Kuma like akwai fans ɗinmu da yawa suke yawan complain cewa ba ma rawa a irin music videos mu.
Mm. Wato suna kawo ƙorafin cewa ba kwa rawa.
Yeah. Kuma kisa mun iya rawan ba mu iya ba amma kawai a sosai zai taka muku yanzu nan.
Mm. Kun iya rawa kenan. A gaskiya ne. To a cikin gurbin ku ya fi iya rawa?
A ni ne mana.
Ah! Kai baka san ba a yaban kai ba? Ya saka ce wani irin kai ne mana.
A to ai inda mai ja yanzu ya ja.
Mm, to haka ne. To Abba, kana da aure?
Na yi kama da mai aure ba.
A tambaya ce, kana da aure ko baka da aure?
Gaskiya ban da aure.
Baka da aure. To ga kan matashi kuma kana tashe kana harkan waƙa da sauransu dai. Na san cewa 'yan mata sukan yawan ajiye maka sako a DM watakila. Ya kake fama da wannan?
Yadda dai nake dealing da mata gaskiya, I won't say dealing ma. Kawai dai compliment ɗin irin wasu suna turo ma saƙonni cewa irin kana burge su kaza kaza kawai, ah yeah, thank you, thank you very much. I try as much as I can to respond. Kin gane ina responding da wayanda zan iya.
Mm.
Dan gaskiya ba zan iya yin duka ba. Yawwa, to shine. Amma normal.
Mm. To ya akwai wata irin tsangwama da kake fuskanta saboda ka san wata rana mutane sukan yawa waɗanda ke harkar fina-finai ko harkar waƙe-waƙe sukan musu wani irin kallo na daban kamar suna yin abu marasa kyau. Ka gane? To kai kana fuskantar wannan matsalar?
Okay. A sosai ma kuwa.
To ya kake ya kake fama da wannan?
Sosai. Well, magana ni I won't say muna yin wani abu da is against irin abun nan ne, but business muke yi, kin gane ai, kuma abin da muke muna trying as much as we can mu yi irin gudun ma irin wayannan maganganu.
Mm. Mm.
Amma kawai ni abin da dai ke keeping ɗina going shine nobody can judge me.
Mm.
Kin gane ai, only God can judge me.
Mm.
Na ga wasu ma suna wasu maganganu gaskiya bai daɗaɗa da ƙasa. Ko kaɗan.
Mm. Ba ka sa bakinka kenan, ƙyalewa kake, bai damun ka.
No, gaskiya bai damuna because na riga na san me nake so, me nake, me na dosa kuma.
Mm. Mm. To waɗanne irin ƙalubale za ka ce ka fuskanta a tun lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu?
Kin dai ga na farko shine yanayin yanda culture ɗin mu yake.
Mm. Wato al'adarmu.
Kin gane?
Yau al'ada ɗinmu yanda yake, mun sha wahala kafin a yi accepting ɗin industry.
Kafin a karɓe ku.
Even second challenge shine na irin like wayanda za su yi sponsoring ɗinmu. Don mun kawo wani point that, kin gane, da kuɗinmu muke yin duka abubuwan da muke yi. Kuma kin ga like mu students ne, ba wai muna yin wani sana'a ba ne mai ƙwari da za mu yi supporting music ɗin.
Mm. Mm.
Kuma music ɗin requires money irin sosai.
Mm. Wato dole sai an zuba kuɗi za ku iya yin harkar waƙa sosai.
So exactly. Kawai the only advantage that we had shine mu muke aikin mu da kanmu.
Ni na lura da cewa, kuma na san masu kallon mu masu lura da cewa kai ma abocin abinci ne. Saboda kullum kana magana abinci, kullum ka sa wannan abincin ka ce kaza, kana son abinci. Menene abincinka da ka fi so ka ga kana ci?
Eh, ban da wani abinci da na fi so.
Babu?
Ina son abinci da dama.
Tsaban son abincinka ya kai haka?
Ina son abinci da dama. See, abinci shine rayuwa. In ba abinci, forget.
A'a.
Duk wani jin daɗi ya ƙare a abinci.
Mm.
Yeah, so shine ni kuma ina son abinci. Duk a kai a je a dawo abinci.
Duka kawai.
Yeah, amma I must say ina son jollof rice. I like jollof rice. Bana taɓa cewa jollof rice no.
Mhm.
Kin gane?
Mm. Wa yake rubuta maka waƙoƙinka? Na san mutane da yawa za su sani.
A'a, ni nake rubuta waƙoƙi na duka.
Dukkanin waƙoƙinka kai kake zama ka rubuta su da kanka?
Duka. Duka.
To waƙoƙin da kuke a group ɗinku fa?
Su ma suna rubutawa da kansu duka.
YNS.
Kowa da kanshi yake rubutawa.
Kowa Malam Haruna, na ga waƙoƙinka na gambara ne yawanci, wato hip hop. Me ya baka sha'awa ga bin wannan fannin na waƙa, duba da cewa a arewacin Najeriya mutane ba su cika yin gambara ba, ko ba a cika samun waɗanda ke waƙoƙin gambara ba?
Eh. Well, akwai reasons da yawa da yasa nake yin rap. But amma, yeah, amma dalili farko shine shi rap.
Akwai dalilai da yawa ke.
Kin ga irin waƙan singing, zaka iya kawai singing ne ka ta faɗan kalma ɗaya irin "Madina, Madina" kawai, kin gane? But amma rap zaka faɗa wani abu ne wanda it requires irin thinking, kin gane ai?
Wato kana nufin idan za ka yi rap za ka fi iya faɗan abu mai ma'ana kenan.
Exactly.
Nan gaba akwai shirin da kake yi na yin waƙar, wato haɗin gwiwa, wato featuring da wani mawaƙi musamman ma daga kudancin Najeriya?
A sosai ma kuwa. Mu we are open gaskiya, duk wanda yake son ya waƙa da mu wallahi we are open. Za mu in dai har
Amma akwai wanda ka riga ka tsara cewa za ka yi da shi? Kun riga kun yi magana da ku?
Ba zan iya faɗi ba, amma recently akwai babbar mawaƙiya wanda take Mavins Record, Dija, mun yi aiki da ita. Currently muna da aiki akan waƙa har yanzu. Amma irin mun kusa gama, za mu sake shi very very soon.
Okay, to. Haruna, a ƙarshe wace shawara kake da shi ko wace shawara za ka bai wa matasa waɗanda ke tasowa, waɗanda suke da buri da dama da suke so su cimma a rayuwarsu?
Gaskiya shawaran da zan bayar shawara ne wanda dama na daɗe ina badawa. Na farko dai a dinga jin maganar iyaye. Akwai wayanda suna son su yi waƙa amma iyayen sun hana su. So irin suna yawan tambaya mai ya za su yi, ya za su yi me me. Gaskiya the best thing to do shine ka bi umarnin iyayenka.
Mm.
Saboda su sun fi mu sanin ka. Kin gane ai?
Mm.
Amma kuma wayanda already an bar su suna yin waƙan, abin da zan ce shine kada su manta cewa arewa suke, kuma su je su dawo arewan nan ne za su ji da.
Mm.
Kin gane ai?
Mm. Mm.
Kuma they should always stick to their originality.
Mm.
Um,
Wato su kar su kauce wa asalinsu.
yau kar su kauce ma asalinsu kuma su san daga inda suka fito.
Mm. Yawwa.